Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Yobe ta ce talauci da rashin ilimi ne ke sanyawa matasa faɗawa cikin ƙungiyar Boko Haram a ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya ce ya yi dana sanin yi wa Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya gabata. Wata kotun soja a jihar Enugu ta yankewa wani soja hukuncin kisa ta hanyar rataya kan hallaka budurwarsa da ya yi. Wasu mutane takwas sun rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya afku a jihar Anambra. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata, 1 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana cewa rashin ilimi da talauci ne da ke addabar matasa ya sanya suka zama mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Buni ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a yayin wata ziyara da ɗaliban cibiyar nazarin harkokin tsaro NISS suka kai masa ziyara. Gwamnan wanda sakataren gwamnatin jihar Baba Malam Wali ya wakilta a yayin ziyarar, ya ce ɗimbin rashin ilimi da talauci ne suka taka muhimmiyar rawa wajen ƙara ƙarfafa ayyukan ta'addanci a yankin. Kazalika Gwamna Buni ya ce ya zama wajibi a lalubo tushen magance matsalolin domin ganin an samu nasarar kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar, inda ya gargaɗi da cewa gazawa a ɓangaren hakan zai ci gaba da kawo naƙasu a dukkan ɓangarori. Gwamnan ya kuma sake tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na yaƙi da rashin ilimi da talauci da hanyoyin shirye-shiryen ƙarfafa tattalin arziki, sake gina makarantu da suka lalace da kuma ɗaukar sabbin malamai domin inganta fannin ilimi a jihar. Sannan gwamnan ya bayyana muhimmancin tsayawa tsayin daka wajen ganin an magance ƙalubalen ta'addanci a yankin arewa maso gabas. Gwamnan ya ce rashin ɗaukar tsatstsauran mataki a kai hakan ka iya ci gaba da zama barazana ga ci gaban ƙasar nan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa hadimai 168 domin ci gaban gwamnatin jihar. Mai baiwa gwamnan shawara kan yaɗa labarai Muktar Gidado ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Daga cikin waɗanda aka naɗa akwai mataimaki wato akwai mai taimaka masa na musamman da kuma manyan mataimakan gwamna da wasu hadimai da za su taimaka masa a ɓangarori daban-daban. A cewar sanarwar, naɗin ya faru ne domin taimakawa gwamnan don ganin an samu bayanai cikin gaggawa na buƙatar al'ummar jihar. Sannan an zaɓo mutanen ne daga ɓangarori daban-daban bisa cancantar su. Gwamnan ya taya waɗanda ya naɗa murna tare da kira a gare su da su jajirce wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana cewa ya yi dana sanin yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya gabata. Okowa ya bayyana hakan ne a yau Talata a wata hira da Arise TV. A cewarsa, amincewa da ya yi da wato da ya yi zai yi wa Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa a 2023 hakan ya saɓa wa muradan al'ummar jiharsa ta Delta. Okowa ya ƙara da cewa ya yi wa Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa da ya yi hakan ya haifar masa da wato babbar asara a siyasa. Tsohon gwamnan Delta na wannan kalami ne mako guda bayan ficewarsa daga jam'iyyar su ta PDP zuwa jam'iyyar APC, inda a jiya Litinin jam'iyyar ta APC ta gudanar da bikin wato karɓar su a hukumance. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 080.
96399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mutane 112 ne suka mutu sakamakon haɗurran lantarki cikin shekarar 2024 da ta gabata. Hukumar kula da lantarki ta Najeriya NERC ce ta tabbatar da hakan. A cewar rahoton da aka fitar ya nuna cewa akwai wasu 108 da suka mutu, wato da suka samu raunuka a sanadin lantarkin. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai 33 da suka rasa ransu sanadiyyar sakaci da aka yi da lantarki, sai kuma 23 da suka mutu sakamakon taɓa wutar bisa ganganci. Sannan akwai waɗanda wayar lantarki ta ja su suka mutu su 33, sai kuma mutane 18 da suka mutu a lokacin satar kayan lantarki. Adadin waɗanda haɗurran ya shafa sun kai su 228. Daga ciki akwai 112 da suka mutu, sai wasu 108 da suka jikkata. Wata kotun soji da ke zamanta a runduna ta wato 82 a jihar Enugu ta yankewa wani jami'in soji mai suna Adamu Muhammad hukuncin kisa ta hanyar rataya Bisa hallaka wata budurwarsa mai suna Hauwa Ali. A yayin da yake tabbatar da hukuncin, shugaban kotun Birgediya Salisu Buhari ya bayyana cewa kotun sojin ta yankewa Adamu hukuncin kisan ne bisa kama shi da zargin aikata kisan kai. Muƙaddashin mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanar Jonah Onukalu, ya shaidawa manema labarai a yau Talata a birnin tarayya Abuja. Ya ce bayan yin zuzzurfan nazari da kwamitin kotun ya yi tare da sauraron shaidu aka yankewa sojan hukunci. Ya ƙara cewa laifin na ƙarƙashin sashi na 108 a cikin baka na dokar sojojin Najeriya ta 2004, kuma hukuncin ya yi daidai da wato abin da doka ta tanada. A ganawar tasa da manema labarai, Jonah ya ce kotun ta kuma sake yankewa wani mai suna Private Abubakar Yusuf hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran wato a gidan ajiya da gyaran hali bisa kama shi da laifin fashi da makami a wani fitaccen kantin saida kaya a jihar Enugu. Ya ce aikata fashi da makami ya saɓawa dokokin wanda ke ƙarƙashin sashi na 107(1) cikin baka da ba cikin baka na dokar soji ta shekarar 2003, inda ya wato huɗu, inda ya ce sashi na 143 cikin baka na dokar sojoji ta Najeriya kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan ajiya da gyaran hali. Janar Olayemi Olatoye ne ya ƙaddamar da kotun soji a ranar 18 ga watan Fabrairun 2025 domin yanke hukunci kan shari'o'in da suka shafi ma'aikatan da suka yi kuskure a cikin rundunar. A cewarsa waɗannan hukunce-hukunce sai an tabbatar da wato a cewarsa waɗannan hukunce-hukunce sai sun samu tabbatarwa daga hukumomin soji da suka dace, wanda ya nuna ƙarshen shari'o wato wanda zai nuna ƙarshen shari'o'in sojojin. Kanar Jonah ya ƙara da cewa wato a nan kuma a yayin da hare-haren mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da ɗaukar hankula, mutane 30 ne suka rasu wato suka mutu a wani sabon hari da suka kai a jihar Borno. An kai hare-haren ne a Chibok da Kala wato da Kalabalge a jiya Litinin. Mutane bakwai aka harbe a garin Chibok yayin da suke addu'ar uku na wani shugaba a yankin wanda ya mutu sakamakon abin fashewa da mayaƙan suka binne. Sannan wasu da dama suka jikkata sanadin harin da mayaƙan na Boko Haram. Mayaƙan na Boko Haram sun kai harin ne da ƙarfe 6 na yammaci a jiya kuma suka hallaka maza bakwai. Sai dai daga bisani an gano ƙarin mutane da suka mutu waɗanda suka kai 14 a Chibok. Baya ga mutanen da aka hallaka, mayaƙan sun kuma ƙone gidaje da dama. A ƙaramar hukumar Kalabalge ma mutane da dama ne suka mutu sakamakon abin fashewa a kusa da ran hedkwatar ƙaramar hukumar Kalabalge ta jihar Borno. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai mata da ƙananan yara. Rahotanni sun ce mutanen da suka rasu a ƙaramar hukumar Kalabalge sun kai su 16, waɗanda suka jikkata kuwa an kai su asibitin Gamboru Ngala da Rann don kula da lafiyarsu. Gwamnan jihar ta Borno Farfesa Babagana Umara Zulum a ziyarar da ya kai bisa wakilcin gwamnatin tarayya ya ce ƙarancin matakai wato da mayaƙan na Boko Haram ke ƙara haɗiyewa musamman a iyakokin ƙasar. Tun a baya ya bayyana cewa lamarin mayaƙan na ci gaba da ƙara ta'azzara a jihar, wanda ya buƙaci a kawo ɗaukin gaggawa. Aƙalla mutane takwas ne suka rasu sakamakon wani haɗarin mota da ya faru a jihar Anambra. A yayin haɗarin wasu mutane shida sun jikkata. Shugaban sashen wayar da kai na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, Margaret Onabe ne ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta ce lamarin ya faru ne da ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi, wanda ya ritsa da motar bas a ƙirar Toyota da wata tanka. Kuma lamarin ya faru ne a hanyar Nyeje Awka da ke ƙaramar hukumar Dunukofia a jihar. A cewar ta, tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu, yayin da aka kai gawarwakin zuwa ɓangaren ajiyar gawa na asibitin. Kwamandan hukumar a jihar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasu.
Masu kallon mu duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.